Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kin wannan sako za ku ji shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya jagoranci zaman sulhu tsakanin Honorable Nasir Bala Aminu da dan uwansa Honorable Hafizu Kawu Taurani. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas ya jagoranci zaman sulhu tsakanin Honorable Nasir Bala Aminu da ɗan uwansa Honorable Hafizu Kawu Taurani. Zaman ya gudana domin kawo ƙarshen saɓanin siyasa da ke tsakanin su a ƙaramar hukumar Taurani. Abbas ya buƙaci ɓangarorin biyu da su rungumi juna don ci gaban jam'iyyar da al'umma baki ɗaya. A wani hannu kuma ku ji mai taimakawa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni Injiniya Koki Zangir kuma mataimakin coordinator na Shishi Ward Kabiru Garba ya zama da murabus daga dukkanin makamansa da yake riƙe da su saboda dalilai na kashin kai. Kabiru Garba ya bayyana godiyarsa ga ɗan majalisar bisa damar da ya bashi na yin hidima a ƙarƙashin shugabancinsa, tare da fatan Allah ya ci gaba da taimaka masa da nasara a dukkanin al'amuransa na gaba. A ƙarshe ya tabbatar da cewa wannan murabus nasa baya da nasaba da wani saɓani, illa kawai buƙatar samun lokaci don kula da wasu al'amuran kansa. A safiyar jiya ne aka wayi gari da ganin Sangir Kogi ya canja hoton kan asusunsa na Facebook, wato profile picture, daga hoto mai sanye da jar hula zuwa mai farin hula, wadda ta tuni ake zargin zai fice daga ƙungiyar Kwankwasiyya. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.